Na'am Kamis.
Dan Allah ka yi haƙuri saboda na ɗauki alƙawari kuma ban cika ba.
Allah sarki. Ai babu damuwa Kamis. Kowa ya riga da ya san yanayin aikin albashi, musamman ma ku da kuke aikin kamfani. Wallahi kaka damu, duk lokacin da Allah ya sa suka biya ku sai ka kawo mun, ba matsala.
To shikenan, na ji daɗi da ka fahimce ni. Sannan kuma ina mai ƙara neman wata alfarmar, a yi haƙuri. Ina neman dai ƙarin aron 5,000 ne, kar a gaji da ni. Saboda wallahi ba a yi mana albashin ba, kuma shine dai abubuwan dai suka rincaɓe mun. Shine na ce bara in zo in same ka.
To Kamis, anya kana ganin abin nan ba za su maka yawa ba kuwa? Wannan ba shine karo na farko da na baka aron kuɗi ba a misali. Idan na baka yanzu ya zama sau uku kenan kana karɓa. Kana ga ba za ka takura kanka ba har kafin wannan daga albashin wannan wata ɗayan da yake za ka karɓa?
Eh, ba matsala, domin ina sa ran za a yi mana ƙarin albashi ma wannan watan. To na tabbata in Allah ya yarda za su isa har na sauke duk nauyin da yake kaina. Domin ba na so Monday ta yi ban gyara mashin ɗina ba, yana wajen gyara. Kuma na tabbata Maimunatu shiru ta yi mun, don kayan abinci ma na yi imanin sun yi ƙasa.
To, ai ka gani, ai kaga abin da nake gaya maka. Ita fa rayuwar aure da kake gani ba a mata fafa ko kuma ƙarya. Zama ne ake na rufin asiri tsakanin mace da namiji. Cuɗe ni in cuɗe ka ake yi, sai kaga an zauna lafiya, ba wata matsala gaskiya.
Eh, I'm sorry, ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi a nan shine, tintini da ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'a ko kuma ka bata ta nemi aiki tana aiki, ba za ku samu matsala ba. Ka ga nan da matata Farida muna da kyakkyawar mu'amala da dangantaka. Ina karɓan aron kuɗi a gurinta, ita ma tana karɓan aron kuɗi a gurina. Kuma yanda nake matsayin mijinta ban taɓa tauye mata hakkinta na hana ta kuɗinta ba. Ina samu nake bai mata da kuɗinta. Sannan kuma wani lokacin ma ita idan ta karɓa a gurina nakan yafe mata. Kaka ba wata matsala kenan, lafiya lau muke zaune.
Haba baffa, haba baffa, amma ka bani mamaki wallahi. Yanzu saboda lalacewa baffa, a wajen matarka kake cin bashi?
To haramun ne hakan?
Ba haramun ba ne, amma na tabbata wannan zai iya zama makaruhi.
Kai.
Daga na faɗi gaskiya shikenan na baka dariya?
Ƙwarai kuwa.
To amma ka bani mamaki gaskiya baffa. Ai ni da kake gani na a haka ba zan taɓa cin bashi a wajen matata ba. Amma yadda ka bani mamaki, duk daɗewarka da aure babba, a ce baka gama sanin halin mata ba, a ce wai a wajen matarka zaka dinga cin bashi.
Kamis, barin gaya maka. Kawai ya gaya maka cewa ana gama sanin halin mata? Ai mace za ka iya shekara 100 da ita kuna tare, wallahi dare ɗaya za ta fito maka da wani halinta wanda baka sani ba. In gaya maka gaskiya. Haka zalika dole za ka iya samun wani sabon karatu wanda baka santa da shi ba. Su ba mata da kake gani ko, wallahi ba sa so a dinga takura musu. Shine gaskiyar magana.
Gaskiya baffa kana ruwa. Amma yanzu dai zan samu kuɗin nan ko ba zan samu ba?
To ba zan iya cewa ba za ka samu ba, za ka samu, amma gaskiya ina da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine sai dai idan ka tabbatar cewa za ka kawo min kuɗi na duka kuma a tare.
Na gaya maka baka da matsala baffa. Har ƙarin albashi ina sa ran za a yi mana wannan watan kamar yadda na gaya maka. Kuma in Allah yadda ana bani zan haɗa maka kuɗinka cif in sauke nauyi.
Allah ya sa. Amma Kamis, in baka shawara ma in za ka yadda.
Eh, idan ta yi daidai da ra'ayina ina jin ka.
Ni cewa ne a gaina me zai hana ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'ar ta na neman kuɗi ko kuma ka bata ta yi aiki? Saboda abin da zan gaya ma gaskiyar magana shine duk layin nan da kake gani babu wanda bai san halin da iyalinka suke ciki ba. Ka takura mata, ka hana ta neman kuɗi, ka hana ta aiki, kuma kai baka da shi baka ɗaukar ɗawainiyar ta baka mata. Kaga wannan dalilin ne yasa har ka fito waje kake neman bashi. Kaga ita inda tana da shi a ciki ai ba za ka fito neman bashi ba. Gaskiya yana da kyau ka ji tsoron Allah. Ka daina, kar Allah ya kama ka da hakkinta wallahi.
Dan Allah ka dakata ba. Dan na nemi aron kuɗi a wurinka shine har sai ka shiga hurumin iyalina, hurumin da ba naka ba? Haba. Ko na taɓa ƙwanƙwasa gidanka na zo da kwano na ne ka bani wani abinci?
A'a, me da wukar? Ni ba kwata-kwata lissafi na ma inda ka je ba can nake ba. Daga baka shawara, shawara ce na baka. In kaga za ka ɗauka ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ba kalas shikenan.
To ba ta mun ba.
Barin je to barin je in kawo maka zauna. A'a.
Daga shawara kuma sai kuma a balbalen da ya kaka dawo.